Tsoro rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari 'yan mata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa da ku kan tashar nan mai albarka wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci. Ita ce Gaskiya TV a nan Accra, Ghana. Falillahi alhamdu, muna ma Allah godiya da ganin wannan rana mai albarka, ranar Lahadi, daidai ƙarfe 8 na dare agogon Ghana, Najeriya ƙarfe 8, ƙarfe 9 agogon Najeriya. Jama'a, kan muna fiyayyun al'umma na Annabi Manai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda muka saba yi tare da ku, za mu shiga zauren Allah domin kuwa mu nemi biyan bukatunmu a gunsa. Na farko, muna masu cewa Allah ya karɓi dukkan ibadunmu. Dama muna ma Allah godiya a ganin cewa ya rufa mana asiri. Muna kara cewa ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. Magabatanmu kuma Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare su. Mu ma da ke cikin halin rayuwa, Allah ya sa mu raka da juna nisa. Masu lafiya cikinmu, Allah ya kara mana lafiya. Marasa lafiya cikinmu kuma, Allah ya ba mu lafiya da abin da lafiya zai ci ya yi sutura da shi. Mazauna aure, Allah ya zaunar da su lafiya. Waɗanda ba su da aure kuma, Allah ya musu zabi mafi alheri. A waye gari cikin dakunanmu, farfajiyan gidajenmu, unguwanninmu, kasa baki ɗaya, cikin dangi ne, abokan zama ne, dukkan inda akwai rashin fahimta, mu yi tawassuli da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya kawo mana sauƙi cikin wannan lamari. A waye gari 'yan wayenmu sun fita kasan waje neman arziki, takardar zama da ilimi, dukkan alheri da suka je nema Allah ya sare musu. Mu ma da ke gida muna sana'a, Allah ya biya bukatunmu. Waɗanda ba su da sana'a kuma, Allah ya musu dalili. Musulmi ya tashi a rayuwa ya ce, ya zan yi da rayuwa na? Ka Allah ya jarabce mu da haka. A ganin mu har wa yau Allah ya kiyaye mu. Muna fata, muna kyautata zato, Allah ya kare kiyaye mu da mugun ji, mugun ganin, fitina, bala'i, sausayi, hasara, talauci, daukakkiya, yi da juna, dukkan kiyayewa Allah ya kiyaye mu kamar yadda ya kiyaye Alkur'anin shi mai girma. Mazauna gidan haya ko gidan dangi, Allah kai musu dalili su samu gidajen kansu. Mu ma da ke cikin na kanmu, Allah kai muna kariya kan shi. Albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daidai wannan lokaci, wanda ke kallon mu kowa na da niyan sana alheri. Allah ka tabbatar mana da alheri. Allah kai ne Allah. Ni'ima da kai muna, muna kare maka godiya. Allah ka kare neman ka kanmu. Dukkan waɗanda ke kallon mu daidai wannan lokaci, ya Allah ka cika muna burinmu. Albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan haka muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. To jama'a, godiya muke kuma muna yabawa da yanda ake kula da gidan talabishin na Gaskiya. Yawan addu'a kuma da ake muna, muna godiya kuma mun yaba. Allah ya saka muku da alheri. Kamar yadda bai ɓoye muku ba, dama addu'a ba mutum da yake yi ba, mutum biyu ke yin sa. Allah ya saka muku da alheri. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci. In mun dawo, da mu dora daga inda muka kwan. Kan haka mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari 'yan mata.
Ita Gaskiya da bata zo ba, da mu je mu noma inda take ko rami take mu tono ta, don amfaninta ta fi station da yawa amfani. Addu'a za mu kara muku, Allah ya faɗaɗa shi ya yi tsawo. Gaskiya kuna program da dama, wallahi ina jin daɗin su ƙwarai ƙwarai ƙwarai, ba ni kaɗai ba.
Kuma program da kuke yi da dama dai muna kallo, ni ɗin nan ina samu awa 1 ina kallon Gaskiya. Yanzu ma azafar ga shi taso na fito ga. Ba ku sunan ba, Gaskiya. Ta rinka kowa ita ce gaskiya. Shi yasa ka kuma yi shakkan yadda gaskiya take.
Gaskiya TV, samar da inganci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shin ko ka san ƙaramin aikin da kake rena zai iya sa ka samu babban rabo? Da haka nan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yana cewa, "La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an." Kakka rena aikin alkhairi ko mun kankantarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar da bai biyo muku ba, wancan mako mun yi shiri da ya danganci bashi. Alal hakika, Alkur'ani bai bar komi ba kan muna fiyayyun al'umma na Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma za mu dora daga inda muka kwan batun bashi ko alkawali. Bashi yana nan, amma gabanin bashi alkawali ne farko, sa'an nan a shigan ma bashi. Malaminmu ya doko mu daga alkawali har inda aka zo batun bashi. Kan haka yau mun sake gayyato malaminmu Malam Fatu domin kuwa mu je part 2. Kan haka, assalamu alaikum, Malam Fatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Fatu, wancan bakwai mun tattauna da yake ba mu gama ba, domin zantuttuka da dama za su fito cikin zance da muka yi, wanda yake ya danganci batun bashi. Gabanin bashi kuwa zance ne na alkawari. Da dama su yi tambayoyi kuma sun so su ji wasu karin bayani kan abin da muka yi. Saboda haka gabanin ma in ce wani abu, ina mai cewa Allah ya raba kowa da bashi. Jama'a, cin bashi, masuwa kan kawo cin bashi, amma bai kamata yanda ka zo nema da ban girma da lallashi da yanda ka zo da shi a waye gari a rabu da siya ba. Mutum duka ka san girmanka, ko da ka ciyo bashi ne, a bisa ga alkawali, ka rufa ma kanka asiri, wanda kuma ka ci bashin shi, shi ma ya rufa maka asiri. A bashi, a ce Allah ya kiyaye mu da bashi. Masuwa kan sa mutum ya shiga ciki zance na bashi, saboda ya je ya karbi rance. Kuma magana mai daɗi cikin bashi bai kawo tashin hankali, amma magana da yake ba daɗi saboda wani jinkiri ba ba da uzuri ba, yakan kawo a ƙarshe ya zama wani abu daban. Kan haka muna kiran fiyayyun al'umma na Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai da za ka je nema rance ko za ka je cin bashi, yanda ka samu hakuri ka je aka biya maka bukata, ko da wani jinkiri ya zo, ka je da magana masu daɗi ga wanda ke bin ka wannan bashi. Kaka fi shi hasala, ko ya shi ya dauko, kaka fi shi hasala cikin abin da ake. Kai ma da aka ciyo bashinka, Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ce mu ba juna uzuri 70, haka maluma ke cewa. Kai ma kaka yi saurin fushi ya kai ga zagi ko wasu maganganun da ba daɗi, sai dai abin ya kai intaha. Duk da wannan, kamu yadda wani abin da haushi ne ko wani abin duban banza ne.
Kan haka, Malam Fatau, wai ga fili ga mai doki, daga ina za ka dora mu kuma daga inda muka fito?
Alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa shafi'ana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ajma'in. Alhamdulillah, muna godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki, Ubangiji gagara misali, wanda a cikin ganin damansa ya yi mana arzikin baiwa na daɗin kan aron rai da kuma lafiya, wanda yake mun zo mun zauna da shi a nan. Wancan sati mun zo muka yi zama irin haka, gashi kuma ya sake dawowa da mu wannan sati, mun zo kuma mun zauna. Alhamdulillah, muna godiya akan haka. Bayan haka kuma muna godiya musamman zuwa ga jama'a masu kallonmu, suna saurarin abin da Allah ya sauwake mana, da yake muna ɗan kamanta bayani a kansu. To, alhamdulillah, batun bashi yanda muka dauko shekaran jiya, shi dai har ila yau idan ka binciki Alkur'ani musamman baki daya, wannan aya da ta zo ita tafi karfi, kamar yadda muka dauko kwatancin yanda idan ka ba mutum abu da ka bashi, kada a waye gari ya ce ba haka ba ne, baka bashi ba, ko ka bashi bai kai haka ba, ko a'a yana ganin kamar za ka zalunce shi a cikin wannan al'amarin. Shi Allah ya ce saboda ire-iren hakan, ko menene a dora shi bisa kan takada. Ma'ana idan an zo za a yi, kar a yi shi sagaga kurun a tashi a tafi la. Saboda me? Ba shakka ba makawa akwai ranar da za a tuna mai abu, ya tuna yana neman abin shi, shi kuma wanda ya karba shi kuma yana neman ya fanshi kansa. Shi yasa hanyar da zai bi ya fanshi kansa duka ya iya yi, shi dai in ya kasance akwai tsoron Allah matuka, shi ne sai ya tuna da yanda an kai daidai daidai, she ya zo da abin kuma daidai yanda yake, ko da ma bai iya ba da abin ba, ma zai tabbatar kamar yanda an kai kenan. To kaga wannan hikima ne na Allah. Ciki ne muka yi zattuttuka, muka kai wasu fage da yake yana bukatan a kuma ƙara waye ma mutane kai. Yanzu shi wannan Allah ya hore mu, duk wani musulmi za ka ba da abu, Allah ya ce ka yi haka. To kaga yau muna da sakaci kan wannan abu, muna da sakaci. Don me? Mun yadda da kawunanmu ya fi abin da Allah ya kallafa mana. Don ko yanzu Alhaji Papa da ke zaune zai iya ba wani kudi ba da an yi takarda, rubuta takarda ba tukun. Saboda me? Yana duban amincin tsakanin shi da me shi ne. To ire-iren wannan nan ya yi muna yawa, ya kamata mu fara sake tafiyanmu. Shi ne mai kowane ne, muddin ba kyauta ba ne, muddin ba alfarma ya zo nema ba. In ya zo ya ce wani ranta mini abu kaza, ranta mini, ya ce to a dora kan takarda tukuna a bashi. In ya ce ba zai yadda a yi yarjejeniyan takada ba, to kai kaka bashi. Domin yadda addininka ya nuna kenan, haka Allah ya yi magana ya ce ka yi shi haka. Har ma saboda muhimmancin shi sai hadisi ya zo kai, kamar duk wanda za ka ba da rance sai ka ki yin yadda Allah ya nuna ga, sai daga baya abin ya zo ya zama maka matsala. She aka waye gari kana neman abin, me shi na juya ka bai baka. Har yau yana faruwa wannan abun, yana juya ka bai baka nan, da ka gaji sai ka kawo kara ma Allah, kana rokon Allah, Allah sa wani kudi nan nan a dawo mini da shi. Sha Allah ce to wannan addu'an nan ba zai saurare ka ba. Saboda me? Ya gwada maka yanda za ka yi Saboda yin idan mai shi na kin ji ma, kan wannan shaidan nan, she ka kai shi mahukunta. Ka kai shi mahukunta, in gidan sarkin garinku da ka yarda ne, in police station ne, sai ka kai ga alkawalin tsakaninka da shi, ya ki ya baka alkawalin da kun kai. Kaga ma ka kai ma polisai sauki, domin me? Ga takada da ke nuna ya karbi abinka. Ba yanzu za a rubuta sabon statement ba, ko ina tsammani tun da dai ga takadan alkawali.
Zana statement.
To, an zana statement based on yanda ka'ida yake, amma takardan ya nuna musu Gaskiya kamar lalle wani ya karbi abin wani, ba zai iya wurin ya canza wani abu ba.
evidence.
Kaga in haka lamarin yake, Allah ya mana adalci. Ka gani, sai Allah ya ce in ka ki yin haka, ka saba mai. To in ka saba ma Allah kuma, me Allah ke yi maka? Sai ya ja kunninka. Kaga yadda lamarin yake kenan, Allah sai baka jan kunni domin ga abin da ya ce ka yi sai ka kiya. To shi yasa bashi, kaga da Allah zai yi maganan kan batun ko menene a yi mai takaddan nan, bai zo kan ya ce kan alkawali ba. Kaga akwai alkawali fa. Alkawali shine mai ni da kai za mu zauna kan wani abu. Alkawali da yawa na nan, ba na kuɗi ba. Sai ka gane, alkawula kenan suna nan. To amma da yake bashi, sha Allah ya ce iza tadayantum. Ai tadayantum ga dainun ne. Dainun, in an ce dain, wai bashi. Abinda ya zama wani ne ya cire ya baka, daga baya za ka dawo mai da shi abinsa, to bashi shi ake ce ma dain. Shi Allah ce to iza tadayantum biddain, idan za ku ba da bashi, kagan mafitan maganan, wai idan za ku ba da bashi, wannan bashi da za ku bayar na zuwa tsawon wani lokaci, domin ka ce a baka kila nan zuwa sati ɗaya, ko nan zuwa wata ɗaya, ko a baka zuwa wani, akwai mai karba ma ya ce in bukatansa ya biya, bukatar nan yau zai biya, jibi zai biya, gata zai biya, wanda ya bashi wannan abun shi ba zai iya sani ba. Allah dai shi ne masanin ranar biyan bukatan mai shi. In bukatan mai shi ya biya, sa'annan zai yi me? Zai dawo masa da kudinsa. Shi yasa ya ce ila ajalin musamman, ma'ana zuwa wani lokaci. Ka gane ko? Don ya doki tsawon wani dan lokaci. Shi Allah ce to tun da haka nan ne, to faktubuhu, faktubuhu, ku rubuta shi. Tunda ba gobe za a kawo ba, ba anjima za a kawo ba, ba jibi za a kawo ba, zai doki imma kwana 3 ko sati ɗaya, kila sama da sati ɗaya, duka ila ajalin musamman. Ko da yanzu ya karbi da maraicen ga, ya ce gobe da safe zai kawo, zuwa wani lokaci ne, sai dai wani lokacin na gaban wani lokaci. To saboda haka nan sha Allah ya hore mu da a rubuta shi, shine mafi alheri. Ka gane ko? Tunda Allah ya ce a rubuta shi ne mafi alkhairi, sai ya ce wal yaktubu bainakum katibun bil adli, wanda zai rubuta nan yayi adalci. Domin ya yiwu mai kuɗin bai yi school ba, inna ma kuma bai yi karatu ba, in an rubuta bai iya gane wani figure aka rubuta. Watakila 10 million ne, sha a je a zana 8 million, kaga an cuce shi. Ka gane ko? Tun ana ga kamar me, ai bai iya karanta. Ka gane ko? To she sa she Allah na sawata wa mai rubuta wannan yayi adalci, yayi gaskiya, kamar ya mutu ya zo gaban shi Allah, Allah ya tambaye shi. Shi sa Allah ya ce bil adl. Kuma in an neme ka zo ka rubuta ga abin da zai faru tsakanin wani, Allah ya ce kaka ja baya. In ka ja baya ka ki rubutawa, shi kuma kana da laifi. Kaga ashe bashi yana da muhimmanci, abu ne, nukta ne mai ƙarfi da lamarinsa. Kaga yau misali, in ba yanda ka ɗauko wanga maudu'u ka kawo ba, da yawancin mutane wurin harkan bashi mai addini ya nuna da dama Ba mu cewa ba a san shi ba ko wani, a'a, ba mai da hankali da neman fahimtan wannan abu ya ya kamata ana yin shi ko a yi shi. Ai yau ana sayan lore bashi, kasa ma ana sai bashi a biya wani da sauran wani kuɗi da za a zo a balance, ko ba haka ba ne, Alhaji?
Wasu ma kan je haji bashi.
Wasu ma suna biyan kuɗin haji rabi, suka dawo su ce ma agent ko wanda ya saya musu kaman sun cika wannan kuɗi, shi ma bashi ne.
Layya ma na zuwa.
Layya ana zuwa, wallahi ragon nawa ne? 30 million, wallahi 15 million nike da shi ko 20 million, ka yi hankuri, ga 15 ka rika ko 20, in an gama sallah na cika maka. Wani ma zai zo ba komi, yana dai so zai yi layya, kuma kai da ba komi, Allah bai kallafa maka layya dole ba, amma saboda kyakkyawan niyyanka da Allah, don akwai suna da kyakkyawan niyya kuma suna da wani sammani. In an ce sammani shine me? Suna da zaton akwai wasu abubuwansu Da wani ɗaya biyu in ya shigo musu sun je su biya wannan bashi.
Expectation.
Wasu na yi, masu tsoron Allah, kiyama Allah ya sayar da su, suna cika alkawali. Shi yasa su da masu kasuwanci ba samun matsala. Amma masu wayo, masu ɗaukan wayo da hikima da hankali su take kuɗi ko su ci kuɗi, su yadda ma a ce a yi takardan, tun da dai bai biya, ko ya za a yi da shi, shi hankalin shi ne, zan cuce wani.
So wannan, Malam Fatau, shi ke gwadawa yana da wayo kenan. Shi ya ga cewa yana da wayo.
To.
Amma shi ba mai wayo ba ne. Domin zai bata hanyar yau.
Na'am.
Ya bata hanyar gobe.
To, kuma sa'an nan shi yana ganin bashi wani abu ne ba komi ba, don yana da ƙarfi, yana da lafiya, kuma yana cikin halin rayuwa na duniya.
Ina wayo? ba komi Yana da hanya
kuma. Yana da hanya. Shi yasa yana ga kaman a'a, akwai more chance ya yi yanda ya ga dama da rayuwansa. Bai tunanin, na iya kwana da daddaren ga a waye gari ba ni nan, na mutu kenan, na tafi lahira. Wannan tunanin ba zai zo masa ko ya dame shi ba.
Malam Fatau,
shi yasa zai ci bashin ko ta yaya.
Bari mu buɗe karatunmu kadan.
Na'am.
Saboda waɗanda ke kallon mu su ci amfanin abin da muke yi.
Na'am.
In mun tsaya kan bashi kawai, kan batun takada da sauran aiki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mu komo kan zance da yake ya danganci alkawari.
Na'am.
Bashi yana nan cikin alkawari.
Na'am.
Wurin aurayyanmu yau.
Na'am.
Yana cikin alkawari, shine yarjejeniya.
Na'am.
A waye gari addininmu ya yarda.
Na'am.
In mun daura aure, a yi takarda.
Na'am. Na'am.
A bisa ga auren da aka daura.
Na'am.
A nuna sadaki ma da yake kai.
Na'am.
A samu shaidu.
Na'am.
Yau Turawa na yi.
Na'am.
Mafi yawancin lokaci kuma akan samu wasu mutane kamar mu mukan yi haka.
Na'am.
Wasu kuma ba su kula ba.
Na'am.
Alhalin yin shi kuma yana da kyau.
Na'am.
Ya fi a ce ba yi ba.
Na'am.
Domin yau in mutum da ya tafiya zuwa Turai misali, an ce ina takardan da ke nunawa ka yi aure.
Na'am.
Ko ba gane ba?
Na'am.
Wasu wurare ba su damu ba, amma waɗansu wuraren kuma sun damu.
Na'am.
Kan haka a bisa ga alkawali, yarjejeniya aure, in an yi takada, shine har wa yau.
Na'am.
Batun in saki kuma ya zo cikin aure har wa yau.
Na'am.
Ba ka ga cewa takada yakan yi amfani wurin saki?
Na'am.
Ko ba gane ba?
Na'am.
So shi ya dace ne kan yarjejeniya, abin da ya zama na yarjejeniya duka.
Na'am.
Misali, karbi ka ajiye mini, amana ne na baka.
Na'am.
Ya kamata akwai takada.
Na'am.
Akwai ire-iren abu haka da yake ya kamata mu faɗaɗa abin saboda waɗanda ke kallon mu.
Dukansu Kur'ani ya yi batunsu. Amma da yake wai jirgi ne mai ɗaukan abu da yawa. Ai jirgi ɗaya ne, amma kayan ciki da zai shiga da yawa ne. Amma jirgin shine ainihin kaman Magana ko body.
bashi.
To saboda shi bashi shine ya zo da magana, amma karkashinsa akwai maganganu, branches da yawa.
Wannan nake so
mu shiga ciki. To shine ka buɗe ga. Shi kuma Kur'ani ya amince da haka. Duk abin da ke da muhimmanci duka abu ne na gobe, wani abu zai iya ya faru a tambaya, to da za a yin nan, me yasa ba a yi kaza ko kaza ba.
an yi takada, Aiki mutum da a doke shi, sha ce ya zana application.
Kwarai kuwa.
Aiki mutum.
In zai bari ma ce ya zana resignation letter in shi zai bari.
In school ma za ka bar nan ka te nan, an ce ka kawo transfer wanda ke gwadawa da ka bar nan.
Na'am.
Sai shi batun alkawali.
Na'am.
Kan batu da muke ciki yau, ba bashin kawai nake so mu saya ba.
Na'am.
Ina so mu buɗe abin nan saboda masu kallon mu su sinci karatu da yawa.
Na'am.
Sai shi na kawo hankalinka mu buɗe karatu.
Shi batun da kake yi na faɗaɗa karatu, ai yau ga mai hankali, ko amana za a baka ka hajiye, ya kamata ka zana. Saboda wanda ya baka amana, abin da ya baka, gobe ya iya ya ce ya baka mafi da haka. Don mutum ne.
Ko kuɗi.
Kai kuma baka karɓi mafi da haka ba.
Ko kuɗi aka baka.
Na'am.
Kaka ce na yarda da wani.
Na'am, ka kirga.
Ka girka gaban shi.
Ka kirga gaban shi.
To, inda nake so mu buɗe karatu.
Na'am, ka kirga don me? A amince, ai amana za ka haji. Kai da aka baka, baka duba abin ba, sai ka karɓi, sai ka haji. To daga baya ya zo ya ce kaza ne, kana da daman ka ce mai ba haka ba ne.
Don baka kidaya.
Shi yasa binciken abin da za a baka ka hajiye yana da muhimmanci. Saboda idan baka yi haka ba, to gobe watakila sai mai shi ya dora ma wani kaya, kayan nan kuma alhalin baka san hawa ba, baka san sauka ba. Saboda shi mutum ya zo in zinari ne, ko ya zo da azurfa, mutanen da kenan, ko ya zo da dabbobi ne, ko ya zo da sabon kuɗi, ko ya zo ya ce wani abi na kaza kaza, ka ce to wani zauna, wa ka yarda da shi? Nemo wanda ka yarda da shi ka kawo. Ina neman ka nemo shaida a kan abin da za ka bani in hajiye maka, ko abin da zan hajiye maka ga, domin akwai mutuwa, akwai kuma komi na iya faruwa a cikin kowane lokaci. Saboda haka bai yiwu mu bar shi haka ba.
Har wa yau, Malam Fatau, ina da wani amini na wanda yake shekarun shi bai kai shekaru 50 ba.
Na'am.
Amma Allah ya mishi rufa asiri.
Na'am.
Mutumin Niger ne.
Na'am.
Kowane lokaci in ya tashi zuwa ziyarar iyayen shi, she ya zo wajena.
Na'am.
She ce, "Alhaji Papa, ina so in bar maka wasilci."
Na'am.
Amma in Allah ya yarda zan yi tafiya in te Niger.
Na'am.
Amma ina son ka ba wani kaza $50,000.
Na'am.
In dai ban komo ba.
Na'am.
Ina son ka ba wani $20,000.
Na'am.
Haka zai kidaya mutane kusan mutum 20.
Na'am.
Kowa sai ma cikin maganan shi, she ce ina da wani kasa daga karkaran Kasuwan Garba.
Na'am.
In bai dawo ba, wannan kasan, cikin kuɗin shi a cire $50,000.
Na'am. Na'am.
A ba 'yan unguwan su fara aiki, iso karin da za a yi.
Na'am.
Kaga ya bar baya.
Na'am.
A bisa ga yanda Allah ya faɗi.
Kwarai.
Mutum nawa yau za su yi
Ko Makkan ga da za a je, haji da za a tafi ga, yana cikin addinin Musulunci, ana so kamin ka tashi zuwa haji, kana da mata, kana da 'ya'ya, abin da kai ka sani wannan naka ne, ya kamata ka bari matanka ko 'ya'yanka su san da shi.
Makka kaɗai ko dai kowane tafiyanka?
Eh, Makka ke, doke shi dai Makka da za a je, yanzu shi ne gaba. Mun auna da Makka ne, misali ne. Ka bari su sani. Kaza kazan ga wannan nawa ne, wannan ba nawa ba ne, wannan ajiyan wani ne, wannan ga yanda an ka yi. Wannan yana cikin abin da za ka bar baya ka faɗi ma matanka ko 'ya'yanka. Ko a'a, kana da amini wanda ka yadda da shi, yaddanku ya kai matuka, wanda yake in ka ba shi amananka ba zai fita waje ya tujara amananka ko ya ci amananka ba. Ko da an zo ana bibiya da ana so ne a ji wani abu gare shi ya wasu, ba zai so ya faɗi ba, sai in ma in ya ga ya dace ya faɗi. Shine mai alal misali, in iyaye suka kira shi, "Wani, mun san kai da wani ne, kaza kaza kaza, ya tsakaninku yake? Ya bar maka wani amana ko ya bar maka wani sako?" To saboda irin haka, wannan aminin ma shi ma kana bar mai baya, kamar yadda ka ce amininka ya bar.
Amma ya zama na takarda.
Takarda, Takardan batun shi muke yi.
baki ba.
Ya zamana ya bar baya, sa kai da zaka tashi tafiya kasa mai sarki aka ma, don abin da kake da shi gwargwado, matanka ko 'ya'yanka ya kamata su san, don tafiya zaka Tsawon kusan wata 1. Sai dai mai hali shi ne kila sati 1 ya canza lamarinsa ya dawo gida. To ko shi ma da sati 1 zai kama shi, Allah ya ce ya hajiye wani abu na wato kaman wasilci kenan ko wasiya, saboda mai ya yiwu bai dawo ba. In idan bai dawo ba, abin da ke hajiye da yake cikin duhu, ya za a ya sani? Saboda shi ya kamata ya zo kan takada ka ba su labari. Kamar wani amininmu, ni da kai duka amininmu ne, albarkanka muka san shi, da ya tashi zai tafiya nan ga da Takoradi za shi ko Kumasi, da ya fito, ce diyan cikin shi ta ce mai, "Ah, ka yi will, ka zana?"
Ka yi wasilci.
Ka yi wasilci, ma'ana ka yi wasilci ka ajiye. Da ya duba yariyan kurun sai ce to tafiyan bai yi, ya fasa tafiya. Domin maganar da ta faɗi man nan ya buga mai hankali, yana kaman, ah, me ya zo ne yariya irin haka ta tambaye uba kaman tafiyan ga da za ka yin ga ka zana wasilci ko ka yi wasiya ka hajiye? Ya ce ranar shi bai tafiyan ba. To ka gan ashe zancen Allah zance ne mai ƙarfi a kan al'umma ko kan bayinsa. Duk wani abu da zai kawo damuwa gaba ana mai takada ne, alkawali kenan, bashi alkawali ne. In wani abu za a baka ka hajiye boye, ayayu kai baka ci bashi ba, an zo a baka amana. Da mutanen da na bada amana, a kawo imma zinariya, imma azurfa, imma sabon kuɗi mai yawa, ko a tafi da shi a ce kaga fili kaza, kaga fili kaza, kaga fili kaza, nawa ne. Ko da yau in wani abu ya faru, in ba ni nan na nuna maka, saboda me? Kai ka zamo shaida. To ya kamata wannan abun ya zo kan takada.
Wai ya kamata wannan abin ya zama abin da yake kan takada. Ya ku fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku bar mu ji tsoron Allah. Yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Mutuwa ba wanda dai saura a ban kasa, kowa ya mutu. Zance da Malam Fatau ya doko, an samu wani bauyan Allah tana zamanta kasan Saudiya, mahaifinta ya kwan babu daga nan Ghana, mutumiyan Ghana ce. An waye gari bayan mutuwan mahaifinta ta dawo Ghana nan, ta san gidan ubanta gida daya ne daga nan Abeka. An waye gari ta ga takadan wannan gidan, tana zama cikin gidan. Cikin wani lokaci kadan wani dattijo ya biyo ta ya zo gidanta, ya ce, "Bauyan Allah, mahaifinki ya karbi wani amana hannuna na kudi, ba wani kudi ba, misali yau mu ce 300 Ghana, ba ni 300 Ghana nan, ga sakon mahaifinki." Bai bude ba, ta ba shi kudin. Malam Fatau, bayan bawan Allah ya wuce, da ta bude shi ta gan takada gida ke kai, irin kuma takadan tana da shi. She danta ya ce a doko takadna biyun nan a kawo ofisina, ni na gane ko menene. Ana kawo takadan, na ce a'a, sunan ga da sunan ga duka suna daya ne. Mahaifinki yana da gida daga Abeka, daga nan Accra, yana da gida kuma dai daga Fadama. Ta ce ban da labarin mahaifina fa gidan shi daga Fadama, gida daga Abeka nake da labarin shi. Sai na ce to te gida, bari min takadan ga. Shi na je survey department, na samu ma'aikata masana kan wannan takada. Tana gidanta aka shigo mata da takadan, an bi sawun takadan kenan aka shigo, ilimi na aiki. Sa'an nan aka koma wancan takadan kuma aka shiga da shi karkaran Fadama. Ana zaune gida aka shigo cikin gidan. A waye gari wai mahaifinta da mahaifin wannan gidan sun taba samun rashin fahimta na wurin kasan nan cewa nawa ne, nawa ne. Aka waye gari shi ya kwan babu, wan shi ya doki gidan ya gina har ya 'yan'uwayen shi na cikin gidan. An waye gari suna zaune cikin gidan amma ba su da takada. Aka shiga a nemi settlement, abin bai yi ba. Cikin haka Allah ya ma matar rasuwa. Yanzu diyanta suna gudun don uwarsu ta mutu, wai Abin da ya kashe uwan ke ga, saboda haka su ma ba za su yi bibiya su bi kan wannan zancen ba, balle su ma a kashe su. Waɗanda kuma ke cikin gidan ba su da takadan gidansu har yau da nake maka maganan ga, amma su ma ba su ki wai su tashi su yi bibiya ba. Kowa na zaune kan bakan shi. Saboda haka maciyin amana ko marikin amana, kan mu saya kawai kawai ba da yin takarda ba. Saboda Allah da Annabi, ana sayan filaye ba damu da batun takarda ba. Yau an cuci da dama kan maganan da ake yin ga, daga bashi har wajen alkawali. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, mun dawo akwai zance da aka tambaye mu, za mu aje gaban Malam Fatau. Mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san duk tattakin da kake zuwa masallaci ana rubuta maka ladan sadaka? Shi yasa Manzo Allah ya faɗa a hadisinsa mai girma yake cewa, wa bi kulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqatun. Duk tattakin da za ka yi zuwa masallaci, Allah zai baka ladan sadaka. Da haka ɗan uwa, ko yanzu ka tafi, Allah zai baka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san abin da yake da karamci da girma a wurin Allah? Saurari wannan hadisin. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, laisa shay'un akrama ala Allahi ta'ala min addu'a'i. Manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, babu wani abu mai karamci a wurin Allah da ya fi addu'a. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ka kasance a cikin addu'a a kowane lokaci, domin addu'a ibada ce.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu.
To jama'a, barkanmu kuma da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai ɓoye muku ba, yau tare da ni cikin gida Sheikh Fatullahi Ishaq Adam Fafana, shi ne wanda muka tattauna wancan sati game da batun bashi ko alkawali. Gabanin Malam Fatau ya te, wasu tambayoyi sun shigo mana, wajibi ne mu waye da mutane hankali kan wa'annan tambayoyi. Wani ne ya yi kira ya ce, Alhaji Papa, kuna batun alkawali alkawali da kuma batun bashi. Waɗanda suka yi cinikin banza shine cinikin kwayan banza, abin da ya kama cocaine, weed, heroin, hashish da kuma Benylin da sauransu. Ga wanga ƙwayoyi duka, waɗanda suka yi cinikin shi, in wani ya cuce wani ko wani ya siya kayan wani bashi, in bai biya shi ba, shin Allah ya kama mai shi? Domin kuwa cinikin banza ne. Shi na ce kuwa ni ma tambaya na gare ka, in an waye gari kai da kuka yi cinikin drug ko weed, duka drug ne, ko wanga abu, in kuwa mai shi bai baka kuɗi nan nan duniya ba, za ka yi ka je da shi police station ko court, ka ka te waya bai ya te. To batun barin tambayi Malam Fatau, yayye haka da yake kazamin abu ne, ya za ka
Na'am, shi idan mutum ka je ka karɓi abin dan wanka, karɓa ka yi, abin da za ka karɓi mai kyau ne, mara kyau ne, abin shi ne. Tun da abin shi ne, nashi ne, ba naka ba ne, ba hanya ka zalunce shi cikin abin, ko da mai kyau ne ko mara kyau, ba daidai ba ne. Saboda me yasa?
Shi da yake da abun, lokacin da yake neman abun, inda ya cika da wani al'amari batun kansa ne da kansa, ko da abin na da kyau ko da abin bai da kyau, hanyar da ya bi tukun ya samu wasila ne. Kila inna ma shi ya san ga hatari daban-daban daban cikin abin, abin bai da kyau ma kenan, amma ga faman da ya sannan abin ya zamo nashi. So tun da abin ya zamo nashi, ya je ya samo abin banza ne, eh, haka nan ne, amma in an tambaya na wane ne, ai dole za a samu mishi, domin ba a samun abu ya samu kansa ka zo ka ɗauka. Dole wani zai samo shi. In ya samo, in yana da kyau, bai da kyau, kayan shi ne. Saboda shi tun da nashi ne, ka zo alkawali kenan, wani bani ina bukata $50,000 ne, amma na baka nan zuwa week. Kayi alkawali, ko da abin banza ne, kayi alkawali. In baka cika mai alkawalin shi ba, kai ka samu babban laifi. Eh, shi yana da laifin shi don abin banza ne, nashi ne. Ko tunda kai ma ka san abin nan ba mai kyau ba ne, sai ka yadda ka ce duk da haka kana son abin, sai ka zo ka nemi abin bisa kan alkawali. Ya kamata ka cika alkawalin, ya kamata ka cika. Shine alal misali, yanzu idan mutum na sallah, sallah tana zamanta ne, sai cikin sallah ya ga wani abu ga dan uwansa, sai ya doki, amma kuma yana cikin sallah. Shi yanzu aka ce bai da sallah ne don ya yi sata a cikin sallan da yake ya ɗauki abu, ko dai yaya? Sha ce yana da ladan sallan shi. Sa'annan hukuncin kuma sata da yake in ka yi ana jan kunninka da shi, to wannan zunubi kuma yana da shi. Saboda shi wanda kamar tambayan ga da an ka yi na batun harkan kwayoyi, aka yi cinikin shi, she ka cuce dan wanka, Allah bai barin ka don ya zama wai mugun abu ne. Kai ka san mugun abu ne ka je nema, ai da ka san mugun abu ne Allah bai so, she ka bar shi kaka nema. Kaga baka shiga cikin wani hukuncin Allah ba. Amma kai yanzu ma sai mu ce ka yi zaluncin zalunci. Eh, sai sa ka dubi polisai, intelligence, wanda ya sata ba su cika damun shi kamar wanda ya zo ya sai abin sata. Ai shi ya san abin sata ne, sai ya yadda kuma yana neman abin ya sai dole. Yanzu wa ke sa mai shi satan? Kaga kai hukuncinka ya zama double. Ka gane ko? Ya zama double. Saboda shi in dai alkawali ne kuka yi dan wana, kuka yi business kan kwaya, kan dukkanin kowane irin kwaya, ka maimai da kudin shi, kai ka bar shi da kayan shi. Domin da kudi ya je so abin da bai da kyau nan, da kudi ya, ko ba da kudi ba ne, ya ɗauki kudin shi ne sai in ma kudin shi nan mai kyau ne ko mara kyau ne, hai dai kudi ne ya doki ya je ya sayar. So kai kaka ci kudin shi nan kan zalunci. Allah bai yarda da wannan ba. Allah zai saka mai kan zaluncin da ka zalunce shi. Sa'annan shi kuma Allah ya ja kunnin shi bisa kan abin da ya ce bai so ya aikata. Kaga wannan shine hukunci.
Kamar
Shi yasa wannan bashi dole a biya.
Wai wani ke kallo Yanzu wani ke kallo na daga London.
Dole a biya. Na'am.
She aka waye gari ya ce mu musulmi ne. Anna ka ji wani magana.
Na'am.
Anna wayanda yake ba su zuwa coci.
Na'am.
A waye gari ko da ma ina da mata.
Na'am.
Ka je ka karbi matan hannun shi ka aure matan nan, ba komi ba ne.
Na'am.
Na ce saboda me? Wai ai mai shi ba musulmi ba ne. Na ce hanyar da aka ce maka kenan, don ba musulmi ba ne ka je ka kwace halalinka ne kuwa addininka ya yarda da haka?
Na'am.
Wai ba komi ba ne. Na ce te koma makaranta ka je ka yi bincikenka.
Ba daidai ba ne, tun da dai matan shi ne kan addininsu.
Very good.
Addininsu nan su addinin da suka yarda da shi kenan. Kai kuma addininka da kai rika ka yarda da shi addini ne ma na adalci da Allah bai ce ka yi zaluncin wani addininka ba. Domin ka duba ya Allah ya faɗi Kur'ani, Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kakka zargi masu bautan gumaka don wai kai kana sallah, don ka zama musulmi, kai ka gane kana sallah daidai ne, tamam, azumi, zakka, ka qualify cikakken musulmi. Saboda wannan kishin musuluncin kan nan, sai ka je ga mai turu kana yakin shi da zagi da abubuwa, ga wanda ke wani bautan rana ko yana wani addininsa daban, sai ka je kana zalace kaka yi haka, kaka zage su. Domin me? Su Allahn da ka yarda da shin nan fa, su ba su yarda da wannan Allah ba, ba su ma san wannan Allah ba. So shi idan ka zargi nasu Allah, sai su waiwaye su yaya? Sai su zage Allahnka. Saboda shi idan za ka je wurin su, ka je musu da magana na hankali mai kyau, ka yi musu hikima, sa'an nan ka ce musu akwai Allah ko wani abu. Sai sa ba mu divert maganan ba, muna son mai shi ya san kada ya ce don ba su sallah, ba masallata ba ne, saboda haka nan na ya karbi matan mai shi, da ya karbe ta nan ba kan hanya ba, ita ne ta bar ta rabu da shi kan hanyarsu ba, ba ta rabu da shi ba, shaidan abin da ke nuna kuma ta rabu da shi ba. Kai ne ka san yadda kai ka yi, sai ka zalunce shi kan juyar da hankalinta, ka dawo da shi wurinka, ka musuluntar da ita. Domin da za su yi auren nan, ya yi ko alkawali na addininsu ko na gargajiyansu.
Wai ba
Saboda shi ka bar su kan nasu.
Ba ciniki kan ciniki.
Haka nan ne.
Mu ajiye shi gefe, Malam Fatau.
Na'am.
Mu komo ga ku malumma.
Na'am.
So da yawa na ci, na yi cuta, na yarda da zikiri da nake yi.
Na'am.
Na yarda da matsayina da nake kai ni malami.
Na'am.
Kusanta na ga Allah ya ishe ni.
Na'am.
So ko da na yi cuta, istighfari na ya share mini.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko kuwa kai, inda na kai cikin matsayin addini, inda na kai, ina ma za mu gamu ranar tashin kiyama, wai ma wai zan biya shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ladana ya dabke ladan shi.
Na'am.
Ya subhanallah, cikakken musulmi kuwa ya kamata ya faɗi haka?
Na'am. Ba dokan addini a yi zalunci da shi, ba dokan addini a yi cuta da shi. Ana fahimtar mu, ina tsammani addini ya zo ne ya gyara ka, ya tsalkake ka, ka zamo bawan Allah na kwarai. Addini bai zo ya dora ka kan hanyar da bai da kyau, Allah bai so ba. Sa'an nan Allah na iya yafe komi, Allah na iya yi duk yanda ya ga dama, amma Allah ya hajiye maka ka'ida. Allah ya ce in ka je ka jima wani ciwo, in idanunsa ka fite, addini sai ce kai ma mi a fidda idanunka. In ka yanka kunnin wani, a yanka kunninka. Duk yanda ka yi, Allah ya ba da dama a cikin Kur'ani, kai ma din a yi ma. Me yasa za a yi maka? Saboda ka testify yana da dadi ko bai da dadi. To saboda haka ka cuce wani, kudin shi ka ci, kudin shi ka ci da karfi ko da yaji ko da wayo, ko saboda kana ga ka kai wani matsayi, kai in kai haka ba, la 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 la. Allah ya yi maganganu wurare da dama kan irin haka, kuma addini ya ajiye ma komi yanda za ka yi tafi da shi. Allah kuma ya ce kaka yadda ma da kanka. Allah ya ce kakka yadda da kanka. Wala ya'man makrallahi, wala ya'man makrallahi illa alqaumul khasirina. Kawai kakka yadda ka amince da kanka 100%. Mai amincewa da kanshi 100% nan, an waye gari yana wasa ya ma kanshi barna. Domin duk yanda ka zaci Allah ko yanda kake ga Allah, Allah ya fi karfin duk yanda kake gani. Kana kama ina sallah, ina azumi, ina zakka, ina haji, ga istighfari, ga kaza, ga ina aiki kaza, saboda shi ko da wani hanya daban in nayi wani abu, duban ka wanga abubuwan da kake yi na Allah ya doki wannan ya tare maka wani abu, ba haka yake ba.
A waye gari ma, Malam Fatau, ganin kai kenan.
Ba haka yake ba.
Wannan ganin kai, kaga kanka kenan.
Na'am.
Wannan kuma bai dace da shari'ar musulunci ba.
Domin duk Wanda ka cuce dan uwanka, dole Allah zai mi, Allah zai saka masa. Ba kawai Allah bai hisabi. Saboda haka nan Batun ni ina yawan salati da yawa ko zikiri ko wani wani abu, zikirin nan ya kamata ya hana ka dukkan wani mugun aiki. Hatta sallah, Allah ya ce ya hana ka mugun aiki. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. An sallah yana hana dukkan wani abin banza, darga, sata, caca, zina, yi da mutane, hasada, kowane irin abu duka za irin haka duka alfasha ne, Allah baya so. To she Allah ya ce wai sallah da kake yi, hamsu salawati, ya hana ka alfasha. Inna salata tanha anil fahsha'i. Amfanin sallah kenan, ya hana ka mugayen aiki da Allah bai so. Tanha anil fahsha'i wal munkar. Ta inda an ce sallah ya hana ka sata, ya hana ka karya, ya hana ka darga, ya hana ka zina, ya hana ka yi da dan uwanka, ya hana ka kin dan uwanka to the extent kana fata wani bala'i ko wani damuwa ya cika da dan uwanka nan. Sallah, in ji Allah, wai ya hana ka wannan duka don ka zamo salkakken bawa. In dai sallah ya hana ka, to zikiri ma ya hana ka. Domin wanda ya san Allah shi ke kiyaye kayan Allah, shi ke kiyaye ka'idan Allah, shi ke kiyaye amanan Allah. Duk wanda ya ce ya san Allah, shi bai kiyaye kayan Allah, wasa yake, bai san Allah ba. Wallahi gaskiya ne, bai san Allah ba. Amma in ya san Allah, zan cuce wani, wallahi Allah ya ce kada a yi cuta, ban yi. Allah ya ce kada a yi zina, ba zan yi ba. Allah ya ce kada a yi kaza, bai yadda ya yi. Don me? Ya san Allah, ya gane. Yanzu idan ka ce ka san sarki mai ma mutane azaba, ka san yadda yake yi don kana tare da shi, ka yadda ka je ka yi abin da ake ma mutane? An ka yi, bai cewa don kana bafadin shi, zai gurfanar da kai.
Doka bai san dan gida ba.
Zai gurfanar da kai. To izan in dai haka nan ne, kakka cuce dan uwanka, ka ce don kana da wani special package na ibada da ke, ibadan da kake yi, shi hanyar shi naka ne, daban ne. Allah zai saka maka da dukkanin wani alheri. Ta fuskan nan kuma Allah ya hana ka ne, kakka cuce wani, kakka dargace wani, kakka zauna kan abin wani, kakka ci amanan wani. In ka ci, duk da zikirinka da yawan wani himmanka, wallahi Allah fa yana da dama ya sayar da kai, ya ka ci hakkin wani, ya ka ci hakkin shi. Bashi ma kenan, bashi, bashi ana bin ka wani abu kadan, Annabi ya ce ya tare ka shiga aljanna, sai dai abin da Allah ya yi. Hadisan na nan, za mu shiga ciki kadan gwargwadon lokaci, ko inna ma mu fado ciki, don saboda shi Kur'ani, abin da samu da fado cikin Kur'ani don mu samu wasu fahimta wurin shaidun nan, mun taba shi wancan sati. Maza biyu in an same su sun isa shaida, ba bukatan mata.
Kowane bangare.
Eh, in aka samu namiji biyu, yanzu kai ke da abu, Kai ke da abu za ka bani.
biyu.
Sai yanzu ka ce to abin a rubuta takada. Tun da ka ce a rubuta takada, to dole za a nemo shaidu. Shi Kur'ani ya ce to a nemi maza biyu.
Ta fuskanka.
Ko in ma fuskanka ne.
A wai biyu fuskanka, biyu fuskanka.
Eh, abin da ke da karfi ne. Ya ce a nemi maza biyu su yi shaida. Maza biyu sun isu shaida. Idan ba a samu maza biyu ba, in aka samu namiji ɗaya, a nemi mata biyu Su maye ma namiji dayan nan, domin mata biyu suna bakin namiji daya ne.
su maye mishi.
Saboda dalili, saboda saukan hankali, iyaye mata a muna gafara, saboda raunin hankalin mata, shi ya sa ne ake hada mata biyu su zama namiji daya. Kaga shi sa in haka ne, in an samu mata biyu, za a kara kan namiji daya. Cikin mata biyu ya yi guda ta manta da komi, sai guda ta tunasar da yar uwan kamar no an yi haka, kin tuna kaza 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 wa kaza. To sai su duka su dawo daidai, sai a kara da shaidar namiji daya, to shaida ya cika. Ka gane ko? Shaida ya cika. To sai sa don abin da za a yi ba shaidu ciki, abin nan bai yi daidai ba. In dai na alkawali ne ko na dukiya ne, a bar wani ya shaida, sa'annan takardan wanda ya zo nema a bashi takarda guda.
Kai da ka bayar, takada guda na wurinka, shaidu da suka yi shaida su ma ya zama na takada na me yana wurinsu. Saboda an waye gari in takada ɗaya ne, in ya bace matsala ta taso, amma in ya kai haka nan babu matsala. Saboda shi wurin shaidan nan yana da ƙarfi ƙwarai. Sa'annan bayan wannan sai aka ce in abin ya kai level da ba a samu inda ake nan, bai yiwuwa a samu shaida. She ba da misali kamar yayu kamar ana kan ruwa ne ko jirgin ruwa, ana cikin jirgin ruwa alal misali, she wani ya tashi neman abu, ya ce to wurin nan ba a samun takarda, ba a samun alkalami, to she a nemi mai amana yaddadde, ka gane ko, she shi ya tabbatar da wannan abin. To shi kuma Allah ya ce ji tsoron Allah idan zai zo ya warware hukunci, yanda aka yi abin daidai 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 ya tabbatar da shi haka. Domin me? Utumina, an yadda da shi. Ba samu sha'anin rubutu ya tabbata ba kenan, domin ya shiga wani zaza wanda zai rubuta ma ba a samu. An fahimta? Yau ne ma muka yi ƙoƙari, ba she islamiyyan kadai, rubutun Arabiya kadai ba, alkawali ko da English yanzu yanzu sha a rubuta sha a aje. Amma zamanin su can na batun English, batun Arabiya ne, shi yasa she rubutu yana da wuya.
Yau Malam Fatau ma, phone da muke riƙe da shinga.
Na'am.
Wani abin za ku iya ku record.
Haka nan ne.
Biyun duka ku record.
Kwarai kuwa. Amma da yaddan junanku.
Da yaddan junanku.
Don ka record mutum ba da sanin shi ba haramun ne. Allah bai yadda da wannan ba. Ka recording shi ba da sanin shi ba. In za ka recording shi, bari ya san wane ina recording ka ne o. Kamin to shi ma ya san abin da yake faɗi na in gaskiya ne, bai shakka. Zai ce ka record na ma da kyau, ni kuma na faɗi. Amma in ka recording shi bai sani ba, ka zalunce shi.
Ko da yake ba wannan topic ba ne, ya shigo.
Na'am.
Kan batun recording muna son mu kara jama'a.
Na'am.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai wani littafin da maluma suka buga.
Na'am.
Kan zancen Annabi, lokacin phone bai zo ba. Kaga cewa an yi misali baki nan.
Na'am.
Ya kusanta da kunni.
Na'am.
Cewa maganan baki da kunni magana asiri ne. Misali, in muna zaune na zo kunninka.
Na'am.
Dan isar da wani sako da ban son cameraman mun ga ya ji.
Na'am.
In na gaya maka cikin kunninka.
Na'am.
Sirri ne.
Na'am.
In na bayyanar da shi.
Na'am.
In ka bayyanar da shi.
Na'am.
Ba da izini na ba.
Na'am.
Allah ya la'ane ka kawai, Zalunci ne.
Zalunci ke. Na'am.
Hakanan kuma har wa yau, misali ne, ka record mutum kan phone.
Na'am.
Ba da sanin shi ba, zalunci ne.
Na'am.
Mutum ya kira ka, watakila kana cikin jama'a ne.
Na'am.
Shi ka sa shi speaker phone.
Na'am.
Ana jin abin da shi ya san cewa da kai yake yi.
Na'am.
Shi ma zalunci ne.
Na'am.
Wani ya aika maka abin alfasha.
Na'am.
Wanda bai kamata ka tura da wani ba.
Na'am.
Zamanin ga shi ka ga ana send da mutane.
Na'am.
Wannan magana mun zo mu yi shi, amma mun dai biyo da shi ciki ne saboda magana
An yi alkawali ne, an yayi ba takarda ba, sha dora kan phone. Ni ne wani kaza mai suna kaza, na ci bashin wani kaza, rana kaza zan kawo. Ban yan rubuta, amma na aje Alhaji Papa da Alhaji Mamudu su zamo shaidu, sa kuma ku yi faɗi wani abu a ji kaman ku ne shaidu wanga abun. Sa ya yi.
Ko kuma za ka ba mutum kuɗi yau.
Na'am.
Saboda ka kiyaye.
Na'am.
In ka ba shi kuɗin.
Na'am.
Kana ba shi kuɗin na gaban shi.
Na'am.
Ku biyun duka a take photo ma kana sa abubuwa ya zo da yake sauki ya zo.
hannun shi. Kwarai, ai duka Wayewa ne na addini in ya zo, kaga Allah ya yi magana abu ɗaya, yana samun abu da dama ƙarƙashin dayan, sai ilimi ta faɗaɗa, sai a samu sauki cikin lamarin. An ce takarda da pen, ba takarda da pen, okay, what next option? Next option nan gashi nan. In ba wannan kuma next option ne gashi nan, sai a samu komi ran da za a warware matsala ta shiga daidai. To amma shi wanda ya ci bashi, mai cin bashi, wallahi mu duka mu kiyaye, Allah ya muna gafara. A bashi in ka ci, ba mai bashi, to sai ka nemi danginsa. In baka nemi danginsa ka gani ba kuma, to wailu, damuwa ya zo, domin dole ka bashi abin shi tun da ka ci, ko ba haka nan ba ne? To wani ma yana cin wani bashi tsawon lokaci, kamin Allah ya bashi baiwa, ya zai yi ya biya wanda ma ya ci bashin ma, ina ma zai gan shi ma? Kaga shi ma another topic ne.
To yaya an ka ce in ya faru haka za ka yi? Domin yana kanka, kuma dole ka fidda wannan haƙƙi na mai shi. Ka gani? To amma a taƙaice, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbata a zamaninsa. Wannan hadisi sabata an Muhammad bin Abdullah bin Jahash radiyallahu anhu. Wai labarin ga daga Muhammad bin Abdullah dan Abdullah kuma dan Jahash, yake cewa ya tambayi Annabi Muhammad, sa'altu Rasulallah, na tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma tashdidul lazi nazala, ma tashdidul lazi nazala, wani hukunci ne mafi ƙarfin hukunci wanda yake an saukan ma Annabi Muhammad a wahayi yanzu yanzu, ina son ka ban labari. Haka suke yi a wannan zamani. Sai ce kala, sai ce masa fidain, fidain, mafi tsananin hukunci wanda ta sauko a yanzu gun Annabi Muhammad ta hanyar wahayi ita ce bashi. Ka ji ƙarfin bashi ko? Mafi hukunci mai ƙarfi. Sai ce bashi. Da ya ce bashi, sai zai bashi labari, sai ce wallazi nafsu Muhammad biyaddihi, na ranse da Ubangijin nan da ran nan na Annabi Muhammadu mai tsalki ke hannunsa. Nau'i ne na rantsuwa. Ka ce wa rabbul Kaba, wa rabbul izzati, ka gane? Amma kamar na ranse da Annabi Muhammadu, la, sai ka ce na ranse da Ubangijin Annabi Muhammadu, alal misali. Shi yasa yake cewa ya rantse da wanda ran Annabi Muhammad ke hannunsa, anna rajulan, cewa wani mutum, kutila fi sabilillah, ya je yakin fagen fi sabilillah, yayi yaki, yayi yaki, ya mutu cikin yakin, aka sake maido da ransa. Misali ne ke bayewa. A sakamako a ce a mutum ya je fagen yakin fi sabilillah, ya yi yaki, ya yi kisa, ya yi kisa, shi ma a same shi a yi kisa, sai cikin ikon Allah, Allah ya sake dawowa da shi, ya kuma sake zai continue yaki. Muna misali ne. Shikenan sai ya dawo yana yaki, yayi yaki, yayi yaki, yayi yaki, sai aka sake kuma kashe. Da an ka kashe, sai ya kuma komo na uku, yayi yaki, yayi yaki, yayi yaki. Ka gane ko? Sai aka kashe shi. Wanga wani karatu ke wuri, ana so a gwada the kind of quality aikin da yake yayi ma Allah. Domin ka je jihadi fi sabilillahi, ka kashe, ka tsara, a tsara ka, ka jima wani a jima ka, ai ba ƙaramin abu ba ne ko? To sai a ce ka yi irin wannan so uku, da kai irin wannan so uku nan sai mutuwa ya zo. An ce wanga da aljanna free ne, ko ba haka ba ne? Ka je yaki fi sabilillah so guda ka dawo ma, Allah ya secure life ka, baka mutu ba. Mu muta cewa ai ga dan aljanna, in ya mutu ya shiga aljanna. She Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce wa asha, she ya rayu. Bayan wannan rayuwan na, wa alaihi dainu, sai akwai bashi a kansa. She Allah ya ce wallahi ma dakhala aljanna, ba zai shiga aljanna ba. Ma dakhala aljanna, bai shiga aljanna hatta yaqdi dainahu, face ya biya bashin shin nan. Kaga ƙarfin hukunci.
Muhimmancin bashi.
Kwarai, mutum ya je fagen yakin fi sabilillahi, a yi irin haka, ya yi irin haka so uku, a ce ya mutu, ya kamata an san aljanna ne direct, ana ma bisa su ne da kayan jikinsu, ba musu likafani. To sa'an nan Muhammad ya ce bai shiga aljanna ba tukun, matukan bashi na kansa, sai ya biya bashin nan. Da mu muke wasa da shi, muka mai da shi riga da ci da shan mu, muna yanda muka ga dama. Hadisi, mu gamu kiyama.
Mu gamu kiyama.
To.
Haka wasu ke cewa, mu gamu kiyama.
Hadisi kuma na biyu, shi yana cewa an samo daga Ummu Salmata zuwa ga Bin Ukur, yadda Allah ya tabbata a gare su, annahu ya ce, kala ya ce, kunna julusan, sun kasance suna zaune inda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a gun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, iz utiya bi janaza, sai an ka zo da gawan wani bawan Allah za a sallace shi. Ma'ana an zo da shi Annabi Muhammadu Ya sallace shi. Faqalu, sai suka ce ma Annabi Muhammad, salli alaiha, i sallah, i mai sallah. Faqala, sai Annabi Muhammadu ya ce, hal alaihi dainu, shin akwai bashi a kansa? Kaga Annabi kenan bai yi sallan ba tukun, sai da ya tambaya farko, akwai bashin wani a kansa? Qalu, sai suka ce, la, ba wani bashi kansa, ba wanda ke bin shi bashi. Fasalla alaihi, shi Annabi Muhammad shi ya sallace shi. Suna nan jin kaɗan kuma, summa utiya bi janaza, shi an ka zo da wani kuma sabon jana'iza, al'ukhura, sabuwa na biyu. Fakalu ya Rasulallah, sai suka ce, ya kai ma'aikin Allah Annabi Muhammad, siran Allah da aminci Allah ya tabbata a bisa gare shi, ya Rasulallah, shugabanmu duniya, shugabanmu kuma a lahira, mai cetonmu kuma a ranar lahira, Sayyidina Muhammadu Rasulullah, Allah ya ba mu albarkansa.
Amin, sallallahu.
Sai ya ce, sai suka ce, salli alaiha, kai mai sallah, kai sallah kan jana'izan nan. Kala, shi Annabi Muhammad ya ce, fa hal alaihi dainu, shin akwai bashi a kansa? Kalu, sai suka ce, salasata dananir, wani bin shi dinari 3. Abin da suka sani kenan, bashin da ake bin shi dinari 3 tak. Shi Annabi Muhammad kala, sai ya ce, sallu ala sahibukum, sai dai wani ku ya tsaya ya yi ma dan wanku ga sallah, amma ba ni Muhammadu Rasulullah in tsaya kansa masa sallah ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ba ce dinari 3 ba wani abu bane. Annabi bai ce dinari 3 ga ba wani abu bane shi, saboda shi na yayi mai sallah ba. Ce la, tun da akwai bashin dinari 3, ni Annabi ba zan iya sanya mai sallah ba. In dai in an biya kudin, to wannan na iya sallace shi, amma tun da mun ana bin shi kuma ba a biya ba, to waninku ya yi mai sallah. Ka gane? Faƙala Abu Katadata, sai Abu Katadata, yaddan Allah ya tabbata a bisa gare shi, ma ya yi magana, ce, salli alaihi ya Rasulallah, kai ma wannan mamaci sallah ko mamaciya. Sai ya ce kabani ya faɗi, ya ce ma Annabi ya yi mai sallan nan, ya ajiye condition. Ma'ana da iya yau ina da bashi, kai Alhaji Papa ka san ina da bashi don ina tare da kai, sai yau mutuwa ta zo mini, da mutuwa ta zo mini za a yi jana'iza na, sai ka zo ka saya, ka bari limami ya sani kamar akwai bashi kaina, amma ka doki nauyin bashin nan ka biya, to instant daidai ne a yi maka sallah. Ya faru zamanin Annabi Muhammadu Shi ne Katadata ke ba mu labari, shi ce, salli alaihi ya Rasulallah, ya kai ma'aikin Allah, i sallah a kansa, wa alayya dai nuhu, bashin shi da biyan nan ni na doki wannan bashin nan yana kaina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa salla alaihi, shi Annabi Muhammad ya mai sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kagan wannan yana nuna muna bambancin wasu hukunci game da batun bashi kenan. Inda yau limamai za su saya kan hukuncin Annabi Muhammadu, wallahi gawaye da yawa ba za mu sallah ba, sai dai wani ya fito ya sallace su.
Sallallahu alaihi
Amma hikima ta zo, mai shi yana da dangi, yana da family, shi yasa ake zuwa a saya a tambaya wa ke bin mamacin nan wani bashi. In mai shi na nan, ya fito ya bari a sani. In ya fito ya bari an sani, kenan dangi sun yi me? Sun biya wannan bashi.
Wannan kuma fitowan shi kar ya sa jama'a su ga laifin shi.
Na'am. Kwarai, sam sam sam.
Domin wasu lokaci in mutum ya fito irin haka, ya bi mai shi, ya bi mai shi, ya bi mai shi, mai shi bai kula da abin da yake bi ba. In an waye gari ya mutu, in mutum ya fito ya nuna cewa yana bin shi bashi, wani sa'ili shi kaga ana son a zargi wanda shi yake bi.
wanda ya tafi zo Ce zo karbi hakkinsa.
Ba daidai ba ne. Mu bar saurin zarga irin haka.
Na'am, wanda ya zo karba hakki ba. Saboda shi wannan ke gaji an ce a tambaya. Ko yau ga da nike zuwan ga, sai da muka yi sallan jana'iza a Koforidua, shi dan sarkin Dagombawa mu da ya rasu wancan sati, an zo da gawansa cikin familin ɗinsa na gida, matan daya ganin shigowa da shin nan sai juwa ta abin da ya same ta, fargaba, sai ta suma. Suman da ta yin nan ba ta samu lafiyan kanta ba. Yau ga kuma da ake addu'ansa, an yi addu'a, za a zauna a yi addu'a wurin karfe 10, sai ta rasu kuma. Kaga Allah, Shi yasa ana tashi addu'a, ana kuma sabon jana'iza, ana mata sallah, ana kai ta. Mutum baka tsoron wanga duka, ka ce kai a gamo kiyama wai kan bashin wani. Ka gani ko? Sai sa mutum ka yi la'akari da batun bashi, sai da aka tambaya wa ke bin ta bashi, amma nata ka kawo, in kuma baka kawowa, falillahil hamd. Ai za a hadu ne, tunda za a hadu ne, ai dole za a tambaya. In ji Sayyidina Ali, yadda Allah tabbata bisa gare shi, a cikin wani wakensa da yake fadi, yana cewa: "Iza kunna iza mitina turikina, iza kunna iza mitina turikina, lakana limautu rahata kulla shay'in, walakinna iza mitina bu'isna wa nus'alu an ba'da za kulla shay'in." Wai, in ji Sayyidina Ali, wai inda ce idan mun mutu, iza mitina, mun mutu, turikina, shi kenan ya kare, ba wani binciken wani abu da za a yi, ba wani abu da zai zo bayansa. Shi Sayyidina Ali ce, lakana mautu rahata kulla shay'in, da mutuwa ta fi komi dadi. Ko yanzu sai mutum ya shirya ya mutu, wanga fargaban duniya da tashin hankalin duniya, yau baka da shi ka ci bashi, ko gobe kaza, ko wani abu kaza, ko wani abu kaza, ka mutu bayansa ba wani abu kuma, baka zuwa ka huta. In ji Sayyidina Ali, aka je ka huta. Ya ce da mutuwa ta fi komi sauki. Shi ce amma walakin, walakin ka gane fa, iza mitina, idan mun mutu, bu'isina, za a tada mu ranar tashin alkiyama. In an tada mun nan, ba tashin nan ba kuma kade, wa nus'alu, za a tambaye mu, an ba'da za kulli shay, duk abin da aka ba mu na ni'ima, ko menene aka yi muna, sai Allah ya tambaye mu wannan ranar ya muka yi da shi. Saboda shi mutuwan ba shi ba, abin da zai zo cikin mutuwa shi ake ma tsoro. Saboda shi wanga kuma ruwaya da ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo da ruwaya yana cewa manzon Allah ya ce, man mata, dukan wanda ya mutu, ya ce ya mai shin nan, in dai shin nan ya kubuta ga barin wasu abubuwa uku. Wani irin abu uku? Ya ce bari'un min salasi, ya kubuta ga abu uku. Na farko, alkibru, girman kai. In mai shi bai da girman kai, cikin ukun nan daya kenan. Kaga Allah, Annabi ya ce girman kai, wal gulul, da zalunci, wa dain, da bashi. In bai da abu ukun ga, dakhala aljanna, ya shiga aljanna. Kaga duka masu zafi ne, girman kai, zalunci, bashi, to duka abu ne masu zafi. Sa'annan Annabi ya ci gaba yana gargadi ga al'umma, yana cewa ayyuhan nas, ayyuhan nas, ya ku mutane, man mata, dukan wanda ya mutu, wa huwa bari'un min salasi, mai shi ya kubuta ga barin abu uku, alkiburu wal gulul wad dain, dakhala aljanna. Abu ukun nan ina maimaita muku shine girman kai, girman kai da zalunci da bashi. In dai babu wannan akan mutum, in ya mutu, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Kaga Annabi na sawata mana game da batun bashi kenan. Ta karshe, ruwaya ta uku, saboda me? A tabbatar da bashi ba karamin abu bane, kar a doke shi granted, a yi kokari a cika bashin nan. Shi Annabi ya ce, wai Annabi Muhammad ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce ana yafe ma wanda ya je fagen fi sabilillahi dukkan wani laifinsa za a yafe masa, illa dain, face bashi. To yanzu kai da kake cewa don kana zikiri, don kana istighfari, don kana yawan la ilaha illallah, ka ci kudin wani baka damu ba, in an je kiyama ma kai ba ganinka ko wani abu kaza. To ka ji shi ya je fagen yakin fi sabilillah, yana sallah, yana azumi, kuma yana zikiri. Saboda shi mu guji kayan Allah da bai so, mu guji kayan mutane sakankaninmu da junanmu. Ni ban so haka, sai kana son dole sai ka yi haka a kaina. To wallahi in ba guji haka ba, mutum zai dandana kudansa a kiyama. Allah ya kiyaye.
Wai ya ku fiyayyu al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a waye gari wai in kunninka ya ji, wajibi ne gangan jikinka ya tsira. Zance da ya danganci bashi ko yarjejeniya ko abin da ya danganci rubutawa, Yau karatu da muka yi tun wannan sati zuwa yau, wanda ya doki karatu ya tsira. A waye gari jama'a, ko me kake yi, Allah ne farko. Ba za mu iya yi mu kadai ba, za mu ba ku dama kuma ku shigo ciki. Gabanin ku shigo ciki, wani ya yi tambaya wai shi ke cin bashi, bai zana ba, bai gaya da kowa cikin dangin shi ba, Allah ya mishi rasuwa, kuma ya kokarta ya biya wannan bashi, amma bai ya biya ba, shi rasu. Cikin dangi kuma ba wanda ya sani. Bayan mutuwan shi aka zo ana bi bashi, dangi suka ce ba su da shi. Ya za a kare da wanga magana? Kan haka a dura muna phone numbers nan kai, saboda kowa da kowa da ke jin mu yake kallon mu shi ma ya shigo ciki. Malam Fatau, a takaice kamin su shigo kan wanga magana, me za ka gaya mana?
To, tun da ya ci bashi shi kadai ba sanin kowa ba.
Ya kokarta ya biya.
In niyansa na da kyau kan yana son ya biya bashi, don akwai wani abin, wani kaddara ne kan bawa. In Allah ya ga nufinsa, shi Allah jarabce shi, yana son ya biya, ya iya gwargwado ya biya, ya bi kasa, ya bi bisa, ya yi, amma bai samu ikon da zai biyan ba.
Dangin shi kuma suna da sani.
Danginsa kuma sun sani.
Sun sani.
To, in danginsa sun sani, to shi har ya bar duniya, to Allah zai iya yafe masa. Amma dangin ne ya kamata su biya. Amma Allah zai yafe masa nan kan niyansa. Bai yi niyan zalunci ba. Ya yi niyya na biya, kuma yana neman abin biyan. Inna ma kila abin da ake bin shi bashi, abin da zai samu ba zai iya biya bashin nan ba. Ko kuwa a lokacin da shi ma yake halin rayuwar nan, da bai kamata shi ma ya dai zauna haka ba, ya ta rage kuɗin ko da kaɗan kaɗan ne, ko da kankani kankani ne, har shi mai bashin ne ya ga kan wani yana so ya biya, amma bai da hali. Misali ya ce to na yafe maka ko wani abu.
mu je Za mu yi magana da Abdullahi Gosulo. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, bismillah.
Alhaji Angola.
Na'am.
Ubangijin Allah, irin hasken da kuka kawo ma duniya yau, ya Rabbul Alamin, Allah ya saka muku da alheri.
Amin summa amin.
Malamin mu dai gashi nan kusa da mu, shi ma Ubangijin Allah ya saka mai da alheri.
Amin summa amin.
Wallahi, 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 batun bashin da kun ka ɗauko, to, kunnin da ya ji duka, Ubangijin Allah sa ya tsira. Allah sa kuma mutane su gane wanga tasha kowane lokaci suna budewa domin sakayyan halaye da muke ciki. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan.
Mun gode, Allah ya saka da alheri da dukkan waɗanda ke duban wannan tasha kuma suke muna addu'a, suke ba mu shawara na kwarai. Salamu alaikum. Har wa yau za ku iya ku kira mu, numbers ke kan screen. Jama'a, godiya na musamman ga dukkan waɗanda ke kallon Gaskiya TV. Za mu je Cantonment mu yi magana da Nuruddin. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, bismillah Nuruddin.
Na'am, Allah ya kiyaye ka Angola.
Tare da kai.
Ai ke makarantar ka ga ba sauki ba ne.
Na'am.
Makaranta mai tsada kenan.
Na'am.
Kuma kawo malam farko kuma ana faffasa mana, Allah sa mu gane.
Amin summa.
Abin da muhimmi dai ne, Allah sa ka gani jahilci ya yawa. Sannan kuma son duniya ya yawa. Shi ke bar ake zuwa ka cin bashi sukan nan. Bashin kuma ka za ka ci ana da a cafatuwa da ali kenan.
Na'am.
A cafatuwa da ali kenan. Wani a ci bashi ma ne manta inda ya ci bashi.
Na'am.
Duka son duniya kenan yawa, batun so kamar mutane ina so, ina so, ina so, burin ya yawa, akwai wani sa da shi ke kan ga ci bashi.
Haka nan ne.
Amma ka gode ma abin da Allah ya baka ranka ran kana dabara. Kada kanka ka gan kamar ma ido ka bai suna ka je ka ci bashi wani abin da ya fi karfin ka.
Haka nan ne.
To an da muka gane hakan ga duniya kuma, to shi ga kiyama ma Allah sa kuma ya ji tausayin mu, kuma Allah sa mu kuma ya yi mana sauki.
Amin, mun gode kwarai. Jama'a, zancen bashi yau muka yi da wanda yake ya danganci wajen abin da Alkur'ani ke magana, alkawali. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Papa.
Sunanka da inda kake kiran mu?
Malam Amadu Wanzam kenan daga Salaga.
To, Malam Amadu, ya mutanen Salga?
Wallahi gida lafiya lau, Papa, ya kokari?
Wallahi in na gan kiran Salga haka sha hankali na ya kwanta domin Wai kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Allah.
Bismillah, malam.
Wato, zan
Na'am.
Malam Papa.
Na'am.
Zance na ne ba.
Na'am.
Yau sai ya kasance mai shi ya kashe babu.
Na'am.
Ba ni gudu, sai na tabbatar da ana bin shi bashi. Bayan an gama mai komi, sai na zo sai na zartar da malamin da bai cika. Na tabbatar da ana bin shi bashi. To hukunci ya iya ya sa mu bayi wannan kudi ko dai yaya za mu yi?
Na'am. Ai ka ji fatau.
Na'am.
Na'am. Mun gode, malam ya baka jawabi. Gaisuwa na musamman zuwa ga sarkin Salga gaba daya. A ce da sarkin Salga ina gaishe shi sosai, da kuma mana Kulu gidan Malam Dara da mutanen Lamfar duka. Ina muku barka da warhaka daidai wannan lokaci. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sunanki da inda kike kiran mu?
Eh, ina da kuma ne.
To, sunan fa?
Anti Amina.
Anti Amina, bismillah.
To. Maganan da kuke ne, mun ji daɗi ƙwarai maganar da kuke batun bashin nan.
Na'am.
To yanzu idan ko kake bi kuma ba a biya ka ba, ka bi ka bi ba a baka, me shi yake ku gamu lahira, to ya kenan kuma?
To mun gode, malam ya baki jawabi insha Allah.
To.
Amin, amin. Jama'a, wanda ya kira mu ya rage sautin talabishin shi kasa kadan saboda mu samu ji yadda ya kamata. Zancenmu ya danganci bashi, abin da yake ya danganci alkawali kuma a rubuta. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Sunanka da inda kake kiran mu?
Sarki, muna Tamale ne.
Tamale.
Daga Tamale muke.
To, bismillah.
Ustaz, Allah ya kara mai karama.
Amin, amin.
Allah ya kara mai karama. Sunana Malam Ali.
Na'am.
Hello?
Na'am, muna jin ka, Malam Ali.
Tamale muke, daga Tamale muke.
Na'am.
Don shi ni ga ra'ayi ne, ga ra'ayi na, ni na mini kamar mutumin nan, mutanen su ne yayi kamata kamar da su biya, don mutumin ne yayi karya, yayi karya ma kansu. Amma wanda suka ce wai kamar don su ba su yarda da bashin su nan da aka bi su nan ba. Don na mini kamar da wannan da yayi kamata mutanen nan su biya.
Na'am. To mun gode kwarai. Dole ne in ka bar bashi danginka ya kamata su biya, domin in kuwa ka bar alheri ne su da su kwashi alheri. Saboda shi wannan magana kuma malam ya yi maka karin bayani kan shi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Har wa yau muna yi ma dukkan waɗanda ke kallon Gaskiya TV godiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sunanki da inda kike kiran mu? Hello? Hello? Kina kira daga ina? Daga ina?
Kumasi.
To, Kumasi ina?
Kumasi, Aboabo.
To, bismillah, yi magana.
Mun gode da program.
Na'am.
Ai, Allah saka da alheri.
Amin summa amin.
Allah.
Na'am. Mu ma mun gode.
Allah ba mu abin da za mu biya duniya da lahira.
Amin. Amin summa amin. Godiya ne har wa yau. Jama'a ku kira kuma ku tofa albarkacin bakinku. Mutanen Najeriya ko wajen Ghana, yau ba mu ji ku haka ba. Zancen ga kuma duniya yau abin da ke gudana kenan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Sunanka da inda kake kiran mu?
Sunana Adam Ibrahim daga Kumasi.
To bismillah, Adam Ibrahim, muna sauraron ka.
To, ni ma nawa ne, mutum ne ya rasu, amma kan yanzu kana bin shi bashi, amma ya gwada ma cewa kaman ku gamu kiyama.
Wanda ya yiwu in ya rasu a tambaya, an tambaya wani na bin shi bashi, ka fito ka je kana bin shi bashi. Don shi ya ce bai biya, a gamu kiyama. Sai na ce wannan kuma ya za mu yi?
To, shi fadi ya yi, amma tun da yana da dangi, ka shaida da dangin shi, watakila wani ya tausaya ya cece shi tun ba kai kiyama ba. Amma malam ya maka karin bayani.
Ba damuwa, an gode.
To, har Bari mu doki mutum biyu mu shigo cikin gida, da yake lokaci na halaran mu.
Allah ya tabbatar da. To.
Za mu doki mutum biyu har wa yau. Godiya na musamman da dukkan waɗanda ke kallon Gaskiya TV. Jama'a, a shaida da waɗanda ba su da Gaskiya TV ko Gaskiya Plus cikin gidajensu, su yi kokari su samu. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Sunanki da inda kike kira? Salamu alaikum.
No matter how you are owing, you have to pay the debt before.
Oh. Har wa yau, wai ko ya mutum ake bin ka bashi, kai kokari ka biya bashin, ko ya kake, kai kokari ka biya bashin ka. To Allah ya raba mu da bashi. Salamu alaikum. Kamar da na faɗi, jama'a, a kasance ana duban Gaskiya TV, akwai karatu sosai, sosai, sosai. Kuma za mu yi ta kawo muku shiri mai kayatarwar gaske yadda ya kamata. Jama'a, wanda ya ce ya girma ba zai je makaranta ba, yana da aiki. Amma ga makaranta dakin ka yau mun kawo maka. Nesa ya zo kusa. Kan haka kiyayewa na musamman, kowane lokaci ka tabbatar cewa kana kallon shirinmu na rayuwa. Sa'annan kuma gidanka akwai TV da za ka kama Gaskiya TV ko Gaskiya Plus. Mu doki kolin karshe mu shigo cikin daki saboda lokaci na hararan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, sunanki da inda kike kiran mu?
Sunana Taiba.
Na'am.
Daga ina?
Daga ina, Taiba?
Charkwani.
Charkwani. Daga unguwan Sababa kenan ko?
Eh, eh.
To, mute.
Mun gode da aikin da kuke yi muna.
Na'am.
Da ina so namban kai da kanka ne, mu yi wani fira.
Ni da kaina?
Ina da wani magana.
Ni da kaina ko?
Eh, eh.
To, na tashi ki call number gano, an baki number na, she ki yi firan da ni.
To, na ji.
Na'am, na gode kwarai.
Ba godiya.
Na'am. Jama'a, bari mu dawo cikin gida da yake lokaci na halaran mu. Fatau, a guje mu duba abin da aka yi tambayoyi kan shi.
Na'am, alhamdulillah, tambayan da Malam Adam Wanzan daga Salga ya yi, shi wannan ai shaida ne, tunda shaida ne, kai ka zama shaidan wannan abun. Sai da ka zo, wai yana nuna ya zo an tun yi rasuwan, kila amma an sallaci gawan an tafi da shi, ko kuwa ko da ya iske gawan, almuhimmu dai sai ya faɗi ma dangi, ni kan idona tsakanina da Allah da wani, ga abin da ya gudana, ga shi nan tsakanin shi da wani, akwai alkawalin abu kaza da zai mayar masa. Saboda haka ku yi kokari ku mayar masa, ku biya ma mai shi, tun da shi ba shi nan, a biya saboda a rage masa nauyi da yake yana a kansa. Sa'an nan wani masu cewa a gamu lahira kiyamin, su wani ya je ma kiyaman ya dawo ne, yana ba su labari ga abin da na gani a lahira. Fadin wannan duka rashin sani ne. Inda sun san abin da ke kan bashi da ba za su faɗi haka ba. Saboda haka sun faɗi ma ke da kike bin bashi, ke kar ki gaji, je wurin danginsa, kai tun yana raye ma, te ki bari su sani. Wane ina bin shi bashi, danku ne, ga yanda an kai, ku tambaye shi, amma ya ce bai biya sai kiyama. To kin ga ran da ya mutu ma, to in kin dawo kina da me? Shi a evidence kan kin taba ma faɗi musu. Ke kuma ba za ki bar abinki ba, kin karba. Sa'an nan wanda ya zo na biyu, jawabinsa ma irin haka ne, ya ce a gamu kiyama. Amma sai dai akwai wani shawara, jama'a, kar ku bar a doki a gamu kiyama ana cutanku. Te da mai shi court, ka mai da shi civil case, te da shi court. Akwai wanda na sani saboda 300 Ghana don ya gwada ma wani karatu, mai shi bai so ya biya, ya biya kudi, ya bi kan process, ya kai shi court.
Kuma ya biya interest.
Kuma ya biya.
Har da interest.
Ehe, saboda shi masu ce muku ku gamu da kiyaman nan, kada ku bar su tun duniya, ku bi hanya, ku karbi kudinku, sai dai in bai yi ba. Sai dai in bai yi ba.
Ka gama kenan.
Eh, ina jin jawaban da ke ciki.
To wai laifin daɗi karewa. Gabanin mu dasa aya, A madadin Malam Fatau da ya zo ya mara muna baya ya karantar da mu tun wancan sati, Allah ya saka masa da alheri. Sai dai kuma cameraman na Ridwan yana tare da mu, Allah ya saka masa da alheri, da kuma producer wanga show, yau ba a samu kira daga Farai ba, kuma ya ce wai muna kira manyan dollars, manyan dollars, mu komo da kuɗin cikin cedi. Saboda me? Mun san dollar, in kai baka san dollar ba, Salaga akwai forex bureau, amma Farai ba forex bureau. So shi mun kira dollar. Kan haka JM, general manager mu, Allah ya saka maka da alheri da kai da Muhammad daga engine room, kuma mai gidan nan Alhaji Hamza Tanko, Allah muke roko ya rufa mishi, ya kara rufa mishi asiri duniya da lahira, da shi da zuriyan shi duka, albarkan nashi, da mu da ke yi aiki nan, da ku da ke kallon mu, mu ma Allah ya muna haka, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutan Salaga duka, ba shi Lamfar kawai ba, ina muku barka da warhaka. Allah ya kare kiyaye ku.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Sannu